Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wani ofis ɗin za ka ga an ajiye tirƙeƙen ƙato domin ya dinga tsorata 'yan jam'iyya.
Ina mai tabbatar muku da cewa za a haifi ɗa mara ido a jam'iyyar APC 2027.
Billahi lazi kamar yau ce za ta dawo wannan lokacin. An fahimci shekara 2 ba kai komai ba, kuma yanzu saura shekara nawa? Saura shekara 1 ko kuma watanni.
Ai su dama abokan adawa ai ba a raba su da hamayya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar na cewa akwai sama da 'yan Najeriya miliyan 133 da ke rayuwa cikin ƙangin talauci. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci shugaban ƙasa da ya bullo da sabbin hanyoyin da za su kawo sauƙi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero shine ya wannan kiran lokacin da yake tsokaci game da batun zanga-zangar lumana da wasu matasa ke cewa za su gudanar domin dai jan hankalin mahukunta wajen dawowa bisa turba a batun kyautata wa al'umma. Batu ne dai da yanzu haka shine mafi ɗaukar hankali musamman a kafafen sada zumunta, ko da dai malamai masana da masu ruwa da tsaki kowa na ci gaba da bayyana fahimtarsa game da wancan batu, wadda ita ma ƙungiyar kwadagon ke cewa kamata ya yi a zauna a teburin sulhu da jagororin waccan zanga-zanga domin dai nemo mafita, alabashi mafitar ta kasance za ta kawo sauƙi a halin da Najeriya ke ciki. Sai dai kuma cikin wasu kalamai da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya gudanar a wannan rana, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli, domin kuwa a cewar sa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu yana sane da dukkanin halin da Najeriya ke ciki, kuma yanzu haka ya himmatu wajen ganin an samar da sauƙi a Najeriya. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da Majalisar Dattawa ta amince da mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 bayan mika wasiƙar buƙatar hakan daga shugaban ƙasa. Tun a makon jiya ne dai bayan wata ganawa tsakanin ƙungiyar kwadagon da shugaban ƙasa aka cimma matsayar ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi bayan kai ruwa rana tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ta kwadago, wanda idan za a tuna ƙungiyar ta kafe ne a kan ₦250,000, ko da dai tun a wancan lokaci ƙungiyar bata samu goyon bayan gwamnatin tarayya da jihohi ba. Kuma da haka za mu dawo nan Kano tare da duba kan waɗanda ke auna nauyin tsarin gwamnatin jihar, farawa da kalaman tsohon SA Rabiu Eme ya kasayi.
Da yawun mai girma ambasada Talban Fanshekara Dr. Isiyaku Yahaya ya ce mu ci gaba da godiyo mai girma gwamna, mu ci gaba da yaba masa na aikace-aikace da yake yi a jihar Kano. Ya ce mu ci gaba da yaba masa yadda yake ba wa ita kanta jam'iyya haɗin kai. Mai girma Talba, mataimakin shugaban jam'iyya na jiha, ya ce a ƙara yi wa mai girma gwamna godiya yadda yake ta empowerment ɗin mata a jihar Kano, ake gyare-gyaren tituna a jihar Kano, aka farfado da 55 kilomita, ake biyan ma'aikata akan lokaci, ake gyara asibitoci a jihar Kano, aka biya 'yan fansho haƙoƙinsu, ake yin waɗannan katafaren gadoji guda biyu da ta ƙofar ɗan Agundi da ta Tal'udu. Ya ce a godiyo mai girma gwamna kuma yadda ake biyan albashi a kan lokaci a jihar Kano. Kuma ya ce a sake gode mai girma gwamna yadda aka ebi ma'aikata a jihar Kano, musamman a harkar ilimi da harkar lafiya. Ya ce a gode wa jajircewa mai girma gwamna, domin mai girma gwamna a shekara ɗayan nan da wasu 'yan kwanaki ko watanni ya yi abin da shekara 8 waccan gwamnati ba ta yi ba.
Har yanzu fa ana gunaguni akan irin ayyukan da ake yi a jihar Kano.
Yanzu mai girma gwamna ya karɓo asibitin Hasiya Bayero kuma an gyara shi. Mai girma gwamna ya gyara asibitin Nuhu Bamalli. Mai girma gwamna ya gyara matatar ruwa ta Tamburawa. Mai girma gwamna ya tsaftace ruwan da al'ummar jihar Kano suke sha, inda babu ruwa, inda pipe ɗin ruwa bai je ba, inda Da ma ruwan baya zuwa da, alhamdulillah, mai girma gwamna da kwamishina sun yi wannan ƙoƙari. Sannan mai girma gwamna ya biya kuɗin 'yan makaranta na university. Sannan mai girma gwamna ya rage kaso 50 na kuɗin makaranta, ya karɓo katafaren filayen nan da waccan gwamnati ta yanyanka ta siyar na makarantar legal, an dawo da wannan makaranta ƙarƙashin jajirtaccen kwamishina Yusuf Ibrahim Kofan Mata. Kuma muna sake gode wa shi kansa political advisor na jihar Kano, dan amanar Kwankwasiya, Sunusi Siraja Madobi, wanda duk inda ka gan shi a aikin jam'iyya yake, duk inda ka gan shi so ike taimakawa na ƙasa, jajirtacce ne a harkar gwamnati.
Ba wai ga Rabiu Eme ya kasai ba, shi ma dai Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga cewa yake irin waɗannan ayyuka suna samuwa ne sakamakon samun nagartattun mataimaka irin su Alhaji Isa Rabiu Wais.
Mai girma gwamna, duk fa ofis ɗin da ka ɗauka ka bayar, ka bayar ne ba don komai ba domin a zo a riƙe maka al'ummarka, kuma a riƙe maka 'yan jam'iyyarka, a riƙe maka matasan jihar Kano. To tabbas mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais, tsohon shugaban ƙungiyar Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya, kuma SSA Market 2, mai girma gwamna, mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais ya raba wa matasa aƙalla mutum 3,000 bencina a kasuwa domin su je su ci abinci. Mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais shine mutumin da ya fara kawo ƙarshen zaman kashe wando a jihar Kano. Mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais, duk lokacin da ka taka ka shiga ka je ofis ɗinsa, babu wani ofis da ya kai ofis ɗinsa cika da jama'a, kuma duk ofis ɗin da kaga ya fiye tara jama'a, to a nan ne bukatun 'yan jam'iyya suke biya, a nan ne bukatun masu buƙata suke biya. Mai girma gwamna, duk mutanen da ka ɗauko ka ba su kujera a wannan tsarin, ina mai tabbatar maka da cewar duk wani ofis da ka leƙa, wani ofis ɗin zaka ga an ajiye tirƙeƙen ƙato domin ya dinga tsorata 'yan jam'iyya, wani ofis ɗin kuma zaka ga an aje jami'in tsaro da bindiga, iyakan bindiga yana tsorata 'yan jam'iyya. Amma ofis ɗin Alhaji Isa Wise babu wanda zaka gani sai 'yan uwanka mutane wanda ba za ka ji tsoron su ba, yadda buƙata ta kai ka ita su ma buƙata ce ta kai su.
Wai shin daman ba aikinsa ba ne ya taimaka al'ummar jihar Kano?
Aikin duk wani wanda ya ba gwamna mukami ya taimaki al'ummar jihar Kano. To amma me a iya binciken mu da muka fito muka yi, mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais, kai da ya ɗauka ya taimaka maka ya fi ka farin ciki. Kaga irin waɗannan bayan Allah irin su ake buƙata a jikin mai girma gwamna. Yanzu ka duba fa mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais yadda ya takarkare ya raba Alhaji Awwal Malam Dorayi da yawo a tsohon mashin, ya raba Awwal Malam Dorayi da zaman kashe wando, an ɗauki benci an bawa Awwal Malam Dorayi a kasuwa. Wannan tasa nake tabbatar maka da cewar mai girma Alhaji Isa Ibrahim Wais, muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara azurta ka da wata katuwar kujera wacce tafi wannan, domin mai mu wayi gari a jihar Kano mun rasa matasa marasa.
Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, kuma gusawarsa ke da wuya sai aka jiyo mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ke ƙaramar hukumar Kura, wato Dauda Mai Kayan Miya, ya shigo da tasa godiyar ga jagororin jam'iyyar NNPP.
Godiya ta musamman ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Godiya ta musamman ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ba mu kantoma da kai a ƙaramar hukumar Kura, Honorable Yahaya Tijjani, dattijan arziki. Dole ne mu yaba wannan kantoma namu na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Yahaya Tijjani Kura. Wannan bawan Allah tun da ya zo ƙaramar hukumar Kura, ya duba ƙaramar hukumar Kura, ya ga matsalar da take faruwa da ita, ya tunkare ta. Alhamdulillah, dukkanin wata matsala a ƙaramar hukumar Kura, Honorable Yahaya Tijjani kantoman ƙaramar hukumar Kura ya sa ta a gaba, yana ƙoƙarin kawo ƙarshen ta. A duba matsalar harkar ruwa, Honorable Yahaya Tijjani kantoman ƙaramar hukumar Kura ina zuwa ƙaramar hukumar Kura ya kamo harkar ruwa ya gama da ita, ya koma harkar abin da ya shafi harkar kasuwanci ya gama da shi, ya koma abin da ya shafi harkar ilimi. Ya je makarantar mu wacce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a je a duba ta, watan makarantar sport da informatics. Ya je ya duba, mutanen nan sun mata raga-raga, aka zo aka sa ga gyaran ta a gaba. Alhamdulillah, dukkanin wayannan makarantun an kammala gyaran su. Wannan bawan Allah idan ya ce to me ya kamata a yi wa mutanen ƙaramar hukumar Kura, ya kamata a zo a malala musu ayyuka. Akwai titi da ya taso tun daga babban titi ya shigo sabuwar unguwa da ake ce mata Ibra. Honorable Yahaya Tijjani Kura ya ɗauko wannan titi, yanzu ana nan ana yin sa. Akwai makaranta da wani attajiri gina mana ita, Alhaji Aliko Dangote, ita ma ƙaramar hukumar Kura, ya ce a koyar da yara ilimi kyauta. Mutanen nan suka zo suka mayar da makarantar nan kango, amma Honorable Yahaya Tijjani Kura ita ma ya sa ta a gaba da gyaran ta. Akwai asibiti shi ma da gina shi a cikin makarantar, ya ce a ba wa mutane magani kyauta. Shi ma asibitin nan ya koma kango ban Da ɓeraye da gafiyu ba abin da suke gargadila a cikin asibitin nan. Wannan Honorable Yahaya Tijjani ya je isa aka share shi, aka share shi, aka zo ana ba mutane magani kyauta a ciki. Wannan Honorable Yahaya Tijjani Kura ya ɗebo ayyuka na alkhairi a ƙaramar hukumar Kura. Don girman Allah, don zatin Allah, mai girma gwamna da mai girma jagoran mu ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, don girman Allah a tsaya a duba wannan bawan Allah, ya ɗebo ayyuka a ƙaramar hukumar Kura na ci gaba.
Dauda mai kayan miya kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ke ƙaramar hukumar Kura, yankin da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Garin Malam. Zarkan Laini Sana'a da muke cewa akwai buƙatar su yi wa wakilinsu na jiha Tasani, tunda dai an fara jefan su da kalmar nan ta ciki mai manta kyautar jiya.
Gaskiya ne, ciki mai manta kyautar jiya. Wai Zakariya, har ka manta halin da aka keto da inda aka rinka kwana ba bacci da bacin rai. Wannan rabin Zakariya, wai har ka manta yanzu, har ka manta inconclusive a Dumaji da kaje kai masa alƙawari, da wani ɗalibi a Dumaji shi ma kai mishi alƙawari. Yanzu har ka manta waye Malam Hayatu a garin Malam da akwai inconclusive da yi da kuka je kotu da yi. Har ka manta PRP da ta yi takara a Kura, duk ka manta wannan. Gani kake ga yanzu ka tsallake, yanzu ba ruwanka da kowa. Kana maganar kai a'a wai kayi komai, kamar inda dan Malam ya raba mota da babur da keke da duk wani abu da kuɗi da jali, wai kai ma ka ce kayi. To sai ka zo kai ma ka sai filin ka zo ga mutane kayi. In dai wa'annan yan binnin yan riga da stati ne, ku hau mota ku je can, ka tafi Lagos, kai ne can, kullum aka kira ka baka nan. Wallahi tallahi duk wannan tafiye tafiye zaka je ka dakatar da mu. Muna nan a karamar hukumar Garin Malam da kuma karamar hukumar Kura, zaka zo ka tar da mu. Akwai hukunci irin na yan siyasa da ake yankewa mutum, hukuncin da zai gane cewa lalle yayi kuskure. In baka manta ba, muna nan duk kasan shugabannin da suka yi gaba. Waye kake ganin yanzu ya tsallake ya fi kowa? Kai da kai tenuwa ɗaya. Kar ka manta fa, mun san halin da ake ciki, mun san me ya faru a garin Malam din, mun san me matsayinka a garin Malam din, mun san wane ne kai a garin Malam din. Kana garin Malam din, amma ba wani wanda zai fito ya gaya maka tsakani da Allah ina son ka a garin Malam din. Duk taɗe ka suka yi da yake dai kuma Allah ya sai kai shine kai. Amma mu da muke a nan yankin na wannan, amma ba ruwanka, ka je ka koma ka zama ka tare da yan binni. To wallahi tallahi yan binni za su kai ka su baro ka. In dai yan binni ne, kar ka manta, billahi lazi kamar yau ce za ta dawo wannan lokacin. An fa shekara 2 ba kai komai ba, kuma yanzu saura shekara nawa? Saura shekara 1 ko kuma watanni. Kar ka manta fa, mun san duk abin da yake faruwa. Menene ya faru a garin Malam ne, a asibitin garin Malam? Wai duk ka manta wayannan abu nan. In kai kuskure nan gaba aka gaya ma ga kuskuren ka, ba za ka gyara ba. Dan ban taba tunanin amintar da kai a cikin wannan yanayin ba. Na rantsi da Allah, in dai siyasa ce ka zo ka ganta a garin Malam ko a karamar hukumar Kura, muna nan muna kallo duk wasu abubuwa da aka tunanin ai kai kana ganin ka tsallake. To wallahi tallahi akwai hukunci na siyasa da ake yanke a 'yan siyasa, da kai har dan majalisa kullun ga kafa ga kafarsa, kun haɗa kai da kai da shi. Yau kuna umara, gobe kuna Saudiya, jibi kuna Lagos, kai karan jibi kun fita ƙasar waje.
To amma kalaman na Zirkan Laini Sana'a da miya da kwari za a iya cewa ya sha bamban da na Umar Buhari Muhammad lakabin coach da ke cewa su kam sai san barka a ƙaramar hukumar Kumbotso, amma dai kogi baya kin daɗi.
Akan maganar dan majalisar mu na tarayya Honorable Idris Dan Kawu, wanda alhamdulillahi kullum duk wasu abubuwa da suke faruwa mukan zo mu wayarwa da mutane kai akan yadda yake tafi da karamar hukumar Kumbotso wajen yadda ake aikace-aikace. Muna da labarin abubuwa da dama wanda yake ƙoƙarin bujuro da su wanda za a taimaki al'umma na karamar hukumar Kumbotso, wanda a yanzu ma ana yi kuma alhamdulillah. Sai dai kuma duk da haka ba zai hana mu dan ba da shawarwari ba wanda muke ganin cewa za su dan ba da matsaloli. Musamman akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda mu ko a satin nan ƙungiyar mu ta Intellectual Generation Association mun zauna da ƙungiyoyi, muna jin irin yadda suke complain, suke kuka akan wasu abubuwa wanda muke ganin cewar ya kamata mai girma Honorable Idris Dan Kawu a tsaya a duba a gani, a dubi 'yan gwagwarmaya waɗanda aka taho da su suka ba da lokacinsu da kuɗinsu aka yi duk wannan a tafiya. Waɗannan mutane suna mana kuka wanda mu muka san me muke gaya musu da irin haƙurƙurtar da su da muke da dai mun san cewa memba yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, yana iya ƙoƙarinsa akan al'umma.
Shin ba taɓa 'yan jam'iyya ne na ƙaramar hukumar Kumbotso?
To a nan infama yana taɓa 'yan jam'iyya ƙwarai da gaske, sai dai kuma ka san ba za ka rasa ɗan kuka na can da nan ba. Akwai abubuwan da mu muke ganin cewa honorable da kansa ya kamata ya dinga yi, tunda shi ya nemi mutane kuma mutane suka zo, ya san 'yan gwagwarmayan nan, ya san waɗanda suka yi, amma kuma muna tunanin cewa akwai waɗanda muke ganin cewa sun je sun lulluɓe shi, ya taho da abubuwan alkhairi gadan-gadan, amma suna nema su lulluɓe shi, wanda mutane suna kuka da hakan. Saboda haka muke waya muke ƙara bashi shawara da ya buɗe idonsa sosai. Tafiyan nan yanzu aka fara, inda shi yanzu ya hau kujerar nan ya santa kuma ya sanya take. Saboda haka dole ya tsaya ya duba ya ga mutanen nan tun yanzu ya kamata a tsaya a dube su. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna godewa jagoran wannan tafiya tamu Alhaji Abdullahi Dawa BC da kuma dan gwagwarmaya. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya gafarta Kwamarat Isiyaku wanda Allah ya masa rasuwa, dan gwagwarmaya ne ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya sa can tafuna.
Umar Buhari Muhammad kenan, lakabin kwaci daga ƙungiyar Kwankwasiya Intellectual Generation. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan batu, amma yanzu bari mu leƙa tsakar gidan jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ke ƙoƙarin ɗinke dukkanin barakar cikin gida domin dai ganin ta tunkare babban zaɓen 2027 cikin kwanciyar hankali. A nan Kano ma dai ita kanta jam'iyyar, kamar yadda aka sani, ta kasu zuwa gida-gida. Ko da dai ya zuwa yanzu an fara samun jan zare tsakanin wasu gidajen, har ma aka jiyo shugaban matasan gidan siyasar Yusuf Bello Ɗanbatta, wato Tasi Sani Tarauni, na cewa sun yi hannun riga da tsarin ambasada Aminu Bashir Wali, amma har gobe ruwa na maganin dauɗa dangane da biyayya a gidajen siyasar Sanata Malam Shekarau da kuma Sanata Bello Hayatu Gwarzo.
Mu tabbatarwa da duniya cewa Honorable Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta mutum ne da yake biyayya wa jagororin jam'iyyar PDP. Saboda haka muna kira ga wa'yancan 'yan tawaye da suka je suka yi wancan program, suka kama sunansa cewa yana tare da wani tsagi na wa'yansu, muke so mu barranta kanmu da wa'yancan cewa baya tare da su. Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta yana tare da tsari na shugabanci da jagoranci na tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da tsohon sanata Bello Hayatu Gwarzo, matsayinsa na uba, tsohon malamin makaranta, malamin addini, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, muna tare da shi. Ko babu komai uba ne a cikin PDP muke, muna tare da su tunda su ne iyaye, mun yadda su ne jagorori, muna tare da su, ba ma tsarin wancan tawaye.
Misali, kana nufin ka ce baya tare da wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar gwamna, tunda a baya shine takarar mataimakin gwamna?
Ita jam'iyya ai haka take, babu mutumin da ba za ka haɗu da shi ba, amma daga lokacin da aka zo aka ce ka fuskanci wani mutum ba ci gaban jam'iyya yake nema ba, to a matsayinka na mai hankali ya zama wajibi ka duba wanne layi ne yake na gaskiya, inda aka tara dattawa wanda su ne jagorori, ya zama wajibi ka bi su kai, domin bin na gaba bin Allah.
Kana nufin ka ce kenan sun sauɗe ko kuma sun raba gari kenan tsakaninsa da tsohon wanda ya masa takarar gwamna?
Ita siyasa da kake ganin ta ai haɗuwa ake yi, a hanya aka haɗu, buƙata ce ta haɗa. Idan aka zo aka ce kai kayi can, wannan yana da dama a siyasance ce wannan layin yana ganin ba hanyar da ya kamata ya bi kenan, ya ɗau nasa layi. Da wannan muke kira da babban murya, wanda ya je ya kama wancan suna na mai gidanmu a wancan tsari, mun ba shi awanni 24 da ya fito ya janye wancan kalami nasa na cin zarafi da ɓatawa jagoran mu mai gidanmu suna. Idan bai janye ba a awanni 24, muna tabbatar maka wallahi tallahi za mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Matashi Tasiu Sani Tarauni kenan, shugaban matasan gidan siyasar Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta. Kuma daga jam'iyyar PDP za mu tsallaka jam'iyyar APC, inda Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa ba za su fasa gaya wa jam'iyyar gaskiya ba, tun da dai batu ake na tunkarar babban zaɓen 2027.
Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ba zan fasa gaya wa jam'iyyata ta APC gaskiya ba, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Umar Falanti wanda yake jagorancin ƙungiyar Dawo Dawo mai gidan ruwa, da yaron nan Hassan na Maka wanda yake da ƙungiya R2F, wanda yake so shi ma mai gidan ruwa ya dawo 2027. Na ƙara faɗa cewar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta yi abin da mu jam'iyyar APC shekara 8 ba mu iya yi ba. Yau in ka ɗauki ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ɗan majalisar tarayya matashi ne kamar yadda na faɗa, MD Hassan Barista, ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano matashi ne kamar yadda na faɗa. Idan ka tafi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a cikin local government, in ka ɗauko kantoman ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Rabi'u Dogo matashi ne, mataimakinsa wanda yake a mazaɓar Yargaya, ina mai tabbatar muku da cewa Sha'ibu Yargaya matashi ne. Yusuf na ma'aiki wanda ya fito daga mazaɓar Dawaki shi ma matashi ne wanda ake kiransa da Ababo. Idan ka tafi mazaɓar Yankatsare ka ɗauko Musa Sani wanda yake sakatare na tsohon akanta janar kuma sabon kwamishina, wanda yake kuma Musa Sani shine sakatare na education. Ka duba fa a matsayinsa na matashi yanda al'umma suke ta tururuwa zuwa education, ana murna harkar ilimi ta gyaru. Idan ka tafi mazaɓar Tsakuwa, in ka ɗauko ɗan takararsu na jam'iyyar NNPP wanda zai takarar shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar Kwankwasiya, in ka ɗauko Sabi Abdu wanda yake a mazaɓar Tsakuwa, shi ma matashi ne. Ya zama mana dole mu ma mu zuba matasa a cikin jam'iyyar mu ta APC. Idan ka ɗauki wannan matasan, in ka tafi jam'iyyar su, shugabannin su na jam'iyya matasa ne. Ya zama mana dole a jam'iyyar mu ta APC mu faɗi gaskiya. Idan zaɓen shugabanci ya zo, wannan zaɓen da za a yi na jam'iyyar APC, a ɗauko matasa a zuba su ranar zaɓe.
Matasa su fito mu yi dandazo mu ci zaɓen mu 2027. Idan kuma ba a ƙi abin da nake faɗa an ƙi faɗarsa, to ina mai tabbatar muku da cewa za a haifi ɗa mara ido a jam'iyyar APC 2027.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC da ke leƙen siyasa tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu bar wannan yanke, bari mu ɗauke kalaman Honorable Sabiu Abdu Tsakuwa da ke zaman tsohon shugaban majalisar kansiloli na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda ya shigo tare da miƙa saƙon jaje kan wani ibtila'i da ya faru a wannan yanki.
Zan yi amfani da wannan dama na miƙa saƙon jajanta ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa ibtila'in da ya faru a satin da ya gabata. A madadina ne kaina Honorable Sabi Abdu Tsakuwa da mai girma gwamna da mai girma mataimakin gwamna da jagororinmu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman babban jagoranmu Honorable Dr. Mahmud Danjuma Yankatsare, Honorable Commissioner, da mataimakin jagoranmu Alhaji Rabi na Gogo Gano, da Honorable MD Hassan Barisa, wakilinmu na Dawakin Kudu da Warawa, da Honorable Sha'ibu Rabi na Gogo, wakilinmu Dawakin Kudu a majalisar jiha, da sauran jagororinmu da shugabancin jam'iyyarmu na local government da na mazaɓu, muna miƙa saƙon jajantawa ga al'ummar ƙaramar kuma Dawakin Kudu bisa wannan ibtila'i da ya faru a satin da ya gabata. Da fatan Allah ya ji kan waɗanda rayuwarsu ta sulwanta dalilin wannan ibtila'i. Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa aljanna ta makomansu. Musamman garin Dawaki da wannan abin ya faru a cikin garin, da mazaɓar 'yan Barau da kuma Tsakuwa mazaɓata. Allah ya ƙara kiyaye mu, ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Waɗanda suke aikata irin wannan abubuwa, Ubangiji Allah shirye su, Allah shirye su, Allah ya gane da su. Mu kuma muna addu'ar Allah ya kawo mana tsari da kariyarsa a ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu da jihar Kano mu baki ɗaya da ma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya.
Honorable Sabiu Abdu Tsakuwa kenan, tsohon shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yanzu kuwa sai yankin Kano ta Kudu, inda matashi Gaddafi Salisu Bunkure ke son barka da wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum, musamman batun rabon taki a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Abin da yake tafe da ni a gare da ayyukan da mai girma Honorable Turakin Rano yake yi, ayyukan da yake zuba na alheri, muna godiya sosai da sosai. A yanzu a haka ma da kake ji da gani, akwai taki da ya kawo za a raba shi a karamar hukumar Bunkure. Mun ji daɗi sosai. Rana Bunkure Kibiya muna godiya sosai, abin alheri ne isame mu a majalisar tarayya kenan.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu ke yi kan wancan wakilci.
Duk mutane ne na abokan adawa ai. Ai su dama abokan adawa ai ba a raba su da hamayya, mu ma muka da su na shekara 8 balantane mu kai. Sannan kuma muna godiya ga mai girma dan majalisar mu na jiha, Right Honorable Hafizu Sharif Gambo Gujiya, bisa ayyukan shi ma da yake yi na alheri yake ta zuzzubawa. A kwanaki a baya ya yi rabon empowerment, yanzu ma shi ma zai kuma yin empowerment ɗin. Sannan kuma gare da wakilcin da ya ɗora Bashir Mai Gari, ya yi wannan wakilcin sosai, ka ɗora ƙwarya a gurbinta yadda ya dace, don yana yi mana wakilci sosai yadda ya kamata.
Amma watakila rabon empowerment dama shine abin da kuka zaɓe shi ya je majalisa ya muku ko kuma gabatar muku da ƙudurin abin da ya dame.
Wannan haka yake, duk abin da muka buƙata ya mana yana yin shi, akan abin ma da muka buƙaci muka zaɓe shi ma, to duk yana yin abubuwan da muke so. Don haka mu muna nan Bunkure Local Government babu canji insha Allahu. Ranar Bunkure Kibiya kuma sai Kabiru Alhassan Rano.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a ofishin shugaban ma'aikata, wato Honorable Umar Garabawa Rano, jiyo shi muka yi na wata godiya bisa wani tagomashi da ya ce gwamnatin Kano ta yi musu a masarautar Rano.
Saƙon godiya ta musamman ga mai girma His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna sallamar alkhairi ta hannun ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Honorable Ibrahim Malamin Rano, Malamu Kowa Naka, bisa rabauta da muka yi al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Bunkure, Kibiya da mai gundumemiyar masarauta mai daraja ta biyu. Hakika wannan abu da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi abun farin ciki ne ga mutanen Rano, Bunkure, Kibiya. Dole ne a wannan gaba mu mika saƙon taya murna ga mai martaba Sarkin Rano, Alhaji Muhammadu Isa Umar, na rabauta da ida wannan kujera ta mai martaba Sarkin Rano mai daraja ta biyu. Ya shiga wannan gida mai albarka ya fara aiki. Hakika talakawan wannan yanki daga yanayin taron da aka yi aka tare mai martaba sarki tare da ɗan majalisa na karamar hukumar Rano, Honorable.
Ibrahim Malamin Rano da Aminu Sahafizu Sharif Gambo Gurja da mai girma kwamishiniyar mata Hajiya Aisha Lawan Sajirano, mace mai kamar maza kwari ne babu, daga yau mun ɗauki kwari mun sanya mata. Mai girma Malamin Rano ya yi kwanan farin ciki bisa wannan masarauta da suka iya baki ƙoƙarin su a zauren majalisa wajen ganin sun bibiyi tsarin an zo an tabbatar da wannan masarauta. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Mai martaba Sarkin Rano Alhaji Muhammadu Isa Umar Jimindi, Jimindin alkhairi, muna addu'a da yawun mai martaba sarki ga baki ɗaya da fatan talakawa kowa da kowa ya koma gidansa lafiya bisa wannan tare na alkhairi da aka yi masa, da fatan wannan mulki na kujera da muka yi, Ubangiji Allah ya sanya i zama ci gaba ga Kano ta Kudu, i zama ci gaba ga ƙananan hukumomin Ranar Kibiya ga baki ɗaya. Mai martaba Sarkin Rano, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya taya ka riko. Mai girma Ibrahim Malamin Rano, na miƙa saƙon ban gajiya ga kafatanin mutanen da suka fito suka yi dandazo wajen taro mai martaba sarki har ya shiga wannan fada. Ubangiji Allah ya taya shi riko.
Umar Garabawa Rana kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a ofishin shugaban ma'aikata, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.